Assalamu alaikum warahmatullah. Mun gani wani hoto da ya hito na Mamman Usman na cewa an haɗu da shi cikin jardin shi. Gashi nan mutum kamar shi kamar kowane ɗan Nijar. To menene ma muka sani bisa Mamman Usman? Mulkin shi da ya yi, ya zo mulki. Lokacin mulkin shi, shi ma kamar 'yan siyasa ne wanda muke cewa sun zalunci mutane, sun ɓata ƙasa, ko kuma wata rawa ya taka a bisa tahiyan shi. Mamman Usman ba a yin maganar siyasa ba tare da a yi maganar shi ba. To ku zo mu samu tarihin Mamman Usman. To kamar da yadda kuka sani, Mamman Usman haifaffen garin Damagaram ne, shekaran shi yau kusan 75. Kuma a cikin dai siyasar Niger, Mamman Usman tun da aka yi Conférence Nationale yana ciki mutane wanda ba za ka kira 'yan siyasa guda uku ba ko biyar ba tare da ka kira Mamman Usman ba. Mamman Usman, idan muna tune, shine farkon shugaban ƙasa da aka zaɓa a lokacin da aka fara demokarasiya a Niger a shekara ta 1993, shekara 1993. Ba wai zancen Mamman Usman shine farkon shugaban ƙasa da aka zaɓa fa a demokarasiya a Niger, a'a. Mamman Usman, yawanci wanda mu ba mu sani ba, shine matashin farko a dukkan tarihin Afirka wanda aka zaɓa. Matashin farko ana nufin shekarun shi 'yan kaɗan ne a lokacin da aka zaɓe shi shugaban ƙasa, yana da shekara 43 kawai aka zaɓe shi shugaban Nijar. Ya Mamman Usman ya yi ya zo mulki? Mun san da cewa da aka yi zaɓe, parti masu ƙarhi a cikin Nijar duka a lokacin MNSD Nasara ne da CDS Rahama. MNSD Nasara ta Baba Tanja, Allah ji ƙanshi, CDS Rahama ta Mamman Usman. Da aka yi zaɓe na farko a Nijar na demokrasiyya, Mamman Usman da Baba Tanja su ne suka kai deuxième tour. Baba Tanja na farko, Mamman Usman na biyu. To dole ne sai an samu an yi wata coalition, an yi haɗin gwiwa. Ko shi Mamman Usman ya rinjaya ko Muhammad Isu ko Baba Tanja ya rinjaya 'yan siyasan da zai haɗa. A nan Mamman Usman shi ya yi nasara. Da suka haɗa wani abu da suke kiran shi AFC, Alliance des Forces de Changement, ina tune, sai suka haɗa dukkan yawancin ƙungiyoyi parti politique namu na Niger, CDS Rahama, PNDS Tarayya, su Zaman Lafiya duka da sauransu. Lokacin ba a yi su Lumana ba, lokacin MNSD ne Hama Amadou yake. Da suka haɗa wannan AFC, da aka je deuxième tour na zaɓe, sai AFC ita ce ta ci zaɓe, kuma Mamman Usman ya zamanto shine shugaban ƙasa. Cikin yarjejeniyar AFC kenan kuma dole kowane parti sai an bata wurinta. Cikin yarjejeniya, Muhammadu Isu shine aka bashi Premier Minister na Mamman Usman. Bayan wani ɗan lokaci Mamman Usman ya zo ya nemi ya yi gyara cikin hukumar shi, ya sa hannu a takarda wanda take rage ma Premier Minister ƙarfin shi a tafiyan ƙasa. Shi kuma Muhammadu Isu da gefen shi ya ga abin nan bai mushi ba, sai ya jaye ya mahita bayan sati guda kawai daga wannan sa takardar da Mamman Usman ya yi, sai Muhammadu Isu ya jaye ya ce shi ya ma fita daga wannan haɗin gwiwa na AFC, kuma ya ma jaye daga tafiyar Mamman Usman. Daga nan matsala ta fara faruwa ta siyasa a cikin Nijar tsakanin Mamman Usman da Assemblée. Assemblée sai ya zamanto Mamman Usman bashi da ƙarfi. Mamman Usman sai ya zamanto dole sai ya sa wani sabon Premier Minister, kuma ya ɗauko wani makusancin shi na CDS ya sa. Sai Muhammadu Issoufou ya koma opposition, ya haɗa baki kuma da MNSD Nasara. Lokacin sai suka je suka hi Mamman Usman ƙarfi a cikin Assemblée da su Hama Amadu. Mamman Usman sai ya zamanto har ya yi wani kaman boycottant hukuma tashi ta kanshi, shi shugaban ƙasa ya ce bai riƙa zuwa zama na Conseil des ministres da ake yi, wanda normalement shi ne kamata ya riƙa shugabancin shi. A ciki kuma tarzoma ta yi yawa, ƙarfin shi a Assemblée ya rage tun da bashi da majorité a Assemblée, Muhammadu Isu ya bar shi. Cikin wannan tarzoman na siyasa, fuf, sai muka ga Bare Mai Nasara ya yi juyin mulki. Bare Mai Nasara ya ce ya yi juyin mulki ne tunda akwai hayaniya, akwai tarzoma ta siyasa wanda su 'yan siyasan sun kasa cin kanta, shi yasa ya juya mulki don a gyara tafiya. To kun ga ƙarshen Mamman Usman. Mamman Usman bayan an juya mushi da mulki aka sa shi cikin tsarewa kusan satin shi 2 a tsare kafin a hiddo shi. Bayan an hiddo shi kuma suka je bisa RTN da shi da su Muhammadu Issoufou, aka sa su suka yi magana na cewa akwai tarzoma ne ta siyasa da sauransu. Mamman Usman a harkan siyasa tun da Aka fara demokarasiya har zuwa ƙarshen zaɓe da aka yi na Bazoum, babu zaɓen da bai aji takarar shi na shugabancin ƙasa. Mamman Usman lokacin Baba Tanja shi ya riƙe Assemblée Nationale na shekara 10, ya zama president na Assemblée Nationale. Amma bai hito ya zalunci kowa ba, bai hito ya haɗa faɗa tsakanin wasu 'yan siyasa da wasu 'yan siyasa ba. Mamman Usman a cikin tafiya duka tamu ta Nijar shine kawai da marigayi Hama Amadu wanda ba su yarda ba kuɗin PNDS Tarayya su saye su. Mamman Usman hamma da ya ƙi kuɗin 'yan tarayya, sai da tarayya ta yi yarda ta san duka yadda ta yi don ta ɓata mashi sai da ya rahama aka zo aka haɗa tarzoma a cikin partin shi, wanda har ga ƙarshe muka ga partin ta rabu biyu, shi kuma sai ma da ya kawo wata sabuwar parti daban. Mamman Usman muna iya cewa victim ne na harkan siyasa. Mamman Usman ya gani lokacin da an bashi mulki yana iya gyarawa yayi, amma Maitre DG nan da kuke gani shi ya hana mashi tahiya, shi ya ɓata mashi yayi, shi ya hana shi yayi hukunci, shi ya tado mashi tarzoma, shi ya zo ya yi sababi cikin har aka zo aka juye shi. Mamman Usman ba za su taɓa shiri ba da Maitre DG, tunda shi a ganin shi wannan shi ne ya ɓata mashi tahiya, wannan shi ne ya zo ya kawo mashi tarzoma. Maitre DG, kamar yadda nake faɗi kullum, yana da hannu a duka matsaloli namu na siyasa a cikin Niger. CNSP su ma in ba su yi hankali ba, Maitre DG zai ƙulla musu wani abu, tunda aikin shi ne tunda aka fara siyasa har zuwa yau. Mamman Usman kenan wannan namu ɗan tarihi kaɗan da ya kamata mu sani. Allah ya samu dace.